Zubar Hawaye, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Kallonsa Nura yayi ya ce, "Ni kuma Honorable tausayinta ne ya kama ni. Bata dace da mai irin laluranka ba. Kamilar yarinya, ƙarama da ita. Ina ma za ka bar min na yi ta bi da ita? Don gaskiya." Wani kallon da Honorable ya watso mishi ne ya dakatar da shi daga ƙarashen maganarsa. Honorable Mahmud ya ce cikin fusata, "Baka da hankali Nura, na ce baka da hankali. Da ba don wani abu ba, da kuma yadda na yadda da kai sosai, da sai na ce ko 'yan adawa sun siye ka ne. Ka riga ka san akan rashin aure zan iya rasa kujerata, amma kake faɗin haka? To ni kam ko zan faɗi zaɓe ba zan haƙura da Aisha ba. Na ganta ina son ta da yawa ba kaɗan ba. Jina nake kamar saurayi." A ɓangaren Ahmad kuwa, hankalinsa ya kasa kwanciya saboda rashin ganin Aisha a wunin yau, kasancewar Asabar ne ba makarantar boko. Gashi kuma yau bata zo gidan ba. Ashe ganinta da yake yi kullum rahama ne a gare shi? Ko dai son yarinyar nan nake yi? Ba zai yiwu kawai raina ne ya biya a kanta. Ina so na maida mungun yawu ne. Da daddare Ahmad kasa samun natsuwa yayi. Yana so ya je kulob amma ya yanke shawarar mai gadi ya raka shi gidan su Aisha. Abokansa suna ta kiransa yana ce musu gashi nan zuwa. A ƙarshe ya kashe wayar don baya so ya gayyaci kowa gidan su Aisha sai Mudansir. To shi ma ɗin ransa ya biya akan Aisha, har yana iƙirarin cewa zai aure ta. Tsaki Ahmad ya sake da ƙarfi. Baba mai gadi ya kalle shi ya ce, "Kai da waye kake tsaki haka?" Ahmad ya ce, "Na tuna wani abu ne." Suna dosar ƙofar ya samu yaro ya aika a kira masa Aisha. Yau ne zuwansa ƙofar gidan na farko. Ya kalli Baba mai gadi, godiya ya yi masa tare da cewa ya tafi kawai. Cikin gidan kuwa, Ya Dikko bata tambayi ko waye mai neman Aishar ba. Ta ce a je a ce masa tana zuwa. A tunaninta su Honorable Mahmud ne don sun ce za su dawo da daddare. Aisha ta ƙwala wa kira kafin ta ce cikin ɗaura fuska mai nuna alamun kada ki kuskura, ta ce, "Ki je ƙofar gida, baƙinki sun zo. Kin dai ji gargaɗin da na yi miki, ki kiyaye." Cikin sanyin jiki Aisha ta fita ƙofar gida. Wani sanyi ta ji cikin ranta lokacin da ta hango shi
a tsaye cikin shiga ta ƙananan kaya. Ya yi mata kyau kuwa. Lallai, ashe gwara wani ƙiyayyar akan wani? Ita kam gara zuwan wannan fiye da zuwan masu manyan tumbuna, Aisha ta faɗa a ranta cikin ƙwarin gwiwa tare da sassauta haɗa fuskar da ta yi. Ta ƙarasa gurin shi da sallama, ya amsa ta, ta gaishe shi. Ya amsa yana mai murmushi, rasa abin da zai ce mata ya yi, shi dai ya ganta hankalinsa ya kwanta. Cikin wata irin murya ya ce, "Mai ya hana ki zuwa yau?" Aisha ta ce, "Ya Dikko ne ta dakatar da ni, wai za ta yi baƙi, but har sun zo ma." Ƙura mata ido Ahmad yayi yana kallon bakinta. Yadda take magana, abin ya bashi sha'awa. Ya ce, "Meye za ki yi ma baƙin, kuma maza ne ko mata?" Aisha ta ce, "Maza ne, wai daga Abuja." Cikin nuna alamun kishi Ahmad ya ce, "Girkin naki suka ci? Har kin iya girkin abincin da wasu za su ci?" Ahmad ya ja dogon tsaki. Kafin Aisha ta bashi amsa sai suka ji tsayuwar mota. Waigawa suka yi don ganin ko waye. Nura ne ya fara fitowa don neman yaro ya kira musu Aisha. Dam ƙirjin Aisha ya buga don ganin Nura da ta yi ta gane su ne suka zo da rana. Ahmad yana lura da ita. Waige-waigen da Nura yake yi ne don neman yaron da zai aika, idon shi ya hango masa Aishar. Da sauri ya ƙarasa gurin da suke, ya yi sallama kafin ya ce, "Don Allah abokina ka ɗan sallame ta, yanzu mai gida yana mota yana jiranta." Wani matsiyacin kallo Ahmad ya watsa masa tare da cewa, "Mai gida? Shi mai gidan ɗan gidan uban waye?"
Dan iskanci muna tsaye ka ce wai na sallame ta, mai gida yana neman ta? Ke dama kin san su ne? Suna zuwa gurinki? Cikin yanayi na tsoro, saboda gaba ɗaya Ahmad ya canza, ta ce, "Su ne baƙin Ya Dikko, wanda na yi musu girki ɗazun. Su ne dai wanda nake faɗa maka sun zo daga Abuja." Wani malalacin kallo Ahmad ya bi ta da shi kafin ya ce, "Saurayinki dai, ko kun yi masa girki ya ci?" Maƙaryaciya, ni za ki yi ma ƙarya? Wato har zance kike yi a mota ko? Kai Aisha take girgiza masa, alamar ba haka ba ne. Cikin tsawa ya ce, "Ki faɗa min zancen da kike da shi a mota. 'Yar figigiya da ke kin iya jaraba?" Nura da ya fuskanci zancen Ahmad inda ya sa gaba, kuma da alamar rashin yarda da ita da ya ɗarsu a cikin zuciyarsa, yanzu ya ce a ransa, "Bari in wanke 'yar mutane, ni ai tausayi ma take bani, da alamar ba ta da buɗewan ido." Don haka ya dafa kafaɗar Ahmad tare da cewa, "Calm down my friend, duk ka rikita 'yar mutane. To mu ma yau muka fara zuwa gurinta. Ba ta taɓa haɗuwa da mu ba sai yau, kuma ga manemanta can a mota." Tura hannunsa Ahmad ya yi cikin masifa da hargagi, ya fara faɗin, "Dan iskanci shine zai ce ta je ta same shi a mota? Kai ka fito ka ba su guri, wato ya yi mata duk abin da ya ga dama ko? Macuta azzalumai. To ni Ahmad na ce ba za ta je ba. Zan ga uban da ya isa ya sa ta ta je gurinsa. Ka je ka faɗa masa, tunda kai ne kanzaginsa. Idan bai ja motarsa ba daga gurin nan, na rantse da Allah yau ko ni ko shi, motar ku sai ta canza kamanni." Sumsum Nura ya ja jiki ya bar gurin, don ganin yanayin Ahmad duk abin da ya ce zai aikata, zai yi ɗin, daga ganinsa yana da jarumta. Mota da sauri ba tare da ya ce ma Honorable Mahmud komai ba, ya ja ta suka bar gurin. Ahmad kallon Aisha ya yi, haƙiƙa yanayinta ya ba shi tausayi, amma shi kam ya fi tausaya ma kansa a yanzu. Ya kalle ta ya ce, "Waye ya haɗa ki da waɗannan?" Aisha ta ce, "Ya Dikko ne." "A ina suka ganki?" Ta ce, "Hotona wai ta tura masa Abuja." Dafa kai Ahmad ya yi tare da faɗin, "Oh my God, kika ɗau hotonki kika bata? Why Aisha? Why? Please?" Kansa yana sunkuye don wani irin sarawa da yake masa. Yana da ciwon kai na gefe ɗaya. Aisha ta buɗe baki ta ce, "Wallahi, shut up Aisha, just go, go, I said go," ya faɗa da ƙarfi cikin tsawa. Da gudu Aisha ta bar gurinsa don ta tsorata. Gida ta shiga da sauri. Ahmad ya daɗe a gurin kafin ya ja ƙafarsa da ƙyar don zuwa gida. Kai Nura, meye ka wani figi mota a guje ka bar gurin ba tare da ka yi min dogon wani bayani ba, bayan na ga ka jima a waje? Har leƙowa na yi na ganka da my love tare da wani. Wani kallo Nura ya yi masa, a zuciyarsa yana takaicin hali irin na Honorable Mahmud, don haka ya shaftaro ƙarya ya ce masa, "Wato mai gida, saurayin da ka ganta da shi a buge yake, ya sha ta yi masa karo ya yi wanƙas, gefen hagunka kuwa, don ba ka kallon gurin ne. Abokanansa ne 'yan bana bakwai sun yi masa rakiya sun kai su 10. Da na je gurinsu ni ma na tafi ne da niyyar hayaniya, amma ina ji yana ƙwala musu kira na nemi sulhu, daga ƙarshe rantsuwa ya yi da cewa idan ba mu ja motarmu daga gurin ba za su cinna mana wuta dukanmu mu ƙone. Ya ƙara da cewa a kan Aisha zai iya rasa ransa ko ma ya hallaka mutum, shi ne na ji tsoro na zo na ja motar muka tafi, don na ga alamarsa babu Allah a ransa. Wani abin takaicin ma, Aisha da alamar tana bala'in son shi, don yana magana tana cewa na gode nawan, ku bar ƙofar gidan, kun ji abin da masoyina ya ce muku. Tsaki Honorable Mahmud ya yi kafin ya ce, "Lallai za a yi mutuwar kasko kuwa, don a kan Aisha ni ma zan iya rasa rayuwata. Kai, zan hallaka mutum a kan wannan bebin. Kai ma dai matsoraci ne, amma kuma kana da gaskiya, ba mu san abin da suka taka ba.
Mu bari gobe mu zo da rana, ido na ganin ido. Kuma mu faɗa wa mahaifiyarta cewar a raba ta da wannan ɗan iskan yaron kawai. Maybe komawar mu ma sai jibi Monday kawai. Shege, kai ma sai ka ce wani na Allah ne, banda yanzu da duniya ta koya ma hankali. Wato ba za ka haƙura da yarinyar nan ba kenan. Maye kawai. Nura ne ke faɗin hakan a zuciyarsa. A fili kuwa cewa ya yi, "Yadda ka ce haka za a yi, Honorable." Wayyo Allah na shiga uku, don Allah Yadikko ki yi haƙuri. Wallahi ba ɗan iska ba ne, a gidan su Alhaji Lawan yake. Allah bai taɓa zuwa ba sai jiya. Cikin shashsheƙar kuka Aisha take faɗin haka, don haƙiƙa ta daku yau kam a gurin Yadikko. Bar ta haka mama, haƙiƙa ta daku sosai. Yau ai za ta ji maganarki. Wannan uban duka haka, ni wallahi sai na ji ma kamar jikina kike duka. Kawai dai gidan su yaron za ki je a ja masa kunne ya rabu da ita. Ita kuma daga yau na hana ta zuwa aiki gidan. Zan dinga biyan ki abin da kike samu duk wata. Har ninkawa zan yi, don yaron nan bai da imani. Daga ganinsa, jiya fa da ƙyar muka sha mama. Honorable Mahmud ne ke wannan bayanin har da ƙarya. Wai ya ga Ahmad kamar da gaske. Yadikko cikin sauri ta gyaɗa kai kafin ta ce, "An gama Alhaji, aiki daga yau an soke shi, kuma insha Allahu yanzu zan je gidan na samu mai gidan na yi masa bayanin a shiga tsakaninsa da yarinyata, zai ɓata min ita." Honorable Mahmud ya yi murmushi tare da faɗin, "Na gode mama, ga kuɗi nan." Ya zaro 20,000 ya ce ta kai Aisha asibiti a duba lafiyarta, don ko tashi ta kasa yi daga inda take. Kuɗin Yadikko ta karɓa tare da cewa, "Bari in je na dawo, sai na kai ta General Hospital a duba ta da kyau, ai maganin mai taurin kai kenan." Nura da ke gefe a tsaye yana kallon duk abin da ke faruwa. Ƙarasawa ya yi gurin Aishar yana yi mata sannu. Kafin ya bi bayan Honorable Mahmud don zuwa hotel. Cikin mota Nura ya kalli Honorable Mahmud tare da cewa, "Oga, don Allah baka ji tausayin yarinyar nan ba? Ni zuciyata kokwanto take yi. Anya kuwa wannan mahaifiyar Aisha ce? Idan har ita ta haife ta, ba za ta yi mata irin wannan dukan ba. Uwa mace mai tausayi, ba wai namiji ba. Gaskiya da alamar tambaya. Ya kamata mu bincika." Mu bincika uban me Nura? Kanka ɗaya kuwa? Ni na lura da take-takenka, baƙin ciki kake nuna min a zahiri. Nura ya ce, "Baƙin ciki kuma? Wane irin baƙin ciki bayan tun farko ni na baka wannan shawarar?" Eh mana, baƙin ciki to, idan banda baƙin cikin da kake min, ina ruwanka da cewar sai an binciko mahaifiyar yarinyar nan? Ko da wannan ba ita ce mahaifiyarta ba, ai ita ce ke riƙe da ita. Kuma duk don ta so ni. Ina ce ake yi mata haka, amma kai ka zo kana wani irin banzan magana. Ya ƙarasa faɗa tare da tsaki. Nura ya kalli Honorable Mahmud ya ce, "Da na san yarinyar nan da za ka zaɓa ƙarama ce sosai, kamar Aisha mai natsuwa, wallahi ba zan kawo wannan shawaran ba. Don Allah ka canza ka nemi 'yar duniya kamar ka, wanda matsalar ku da ita ɗaya ne. Kar ka cuci Aisha. Sau nawa zan faɗa maka cewar baka isa ba? Na rantse da Allah ina komawa Abuja zan ajiye ka, daga ranar ka daina aiki a ƙarƙashina. Munafuki kawai." Nura bai ƙara cewa komai ba, ya yi shiru. Amma cikin ransa ya yi alƙawarin sai ya taimaka wa Aishar. Kwance yake a kan gadon ɗakinsa yana ta maleleluwa tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kansa yana matuƙar sara masa. Haƙiƙa jiya bai yi bacci ba don wani baƙon al'amari da ya same shi. Soyayyar Aisha yake yi da gaske, ba wai sha'awarta ba kamar yadda ya faɗa a da. A baya yana son ta zama matarsa, uwar 'ya'yansa. To amma yana ganin da ƙyar zai yiwu don iyayenta sun yi mata zaɓi. A daren kasa bacci ya yi, kuma ya ƙi shan duk wani ƙwaya ko syrup da zai saka shi bacci. Yana so ya ɗanɗana zafin soyayya.
Yana so wannan daren ya zamo ɗaya daga cikin dare mai matuƙar baƙin ciki a rayuwarsa. Sai sigari da yake ta banka wa cikinsa. Da safe ko breakfast ya kasa shiga gidan ya yi. Yana kwance kamar marar numfashi. Idi mai wanki, Alhaji Lawan ya turo ya kira sa. Ya tarar da shi a kwance, ya faɗa masa saƙon uban gidansa. Cikin ƙarfin hali Ahmad ya ce, ya faɗa masa yana zuwa. Ya yunƙura da ƙyar ya saka jallabiya ya fito harabar gida. Ya hango baffansa tsaye da wata mata tana ta bala'i. Ya ƙarasa da sallama tare da gaida baffan nasa. Ya amsa ba yabo ba fallasa. Ahmad ya kalli matar, haka kawai ya ji bata kwanta masa a rai ba. Ya gaishe ta, ta amsa a dake. Alhaji Lawan ya kalle shi rai a ɓace kafin ya ce, yanzu Ahmad, abin da kake aikatawa daman baka daina yi ba? Saboda hakan fa aka turo ka garin nan karatu. Amma ba za ka gyara rayuwarka ba? Yanzu saboda Allah, Aisha da take zuwa aiki gidan nan kake so ka ɓata wa rayuwa? Haba Ahmad, kar ka jawo min ɓacin suna a unguwa mana, bayan kowa yana ganin girmana. To ga mahaifiyar Aisha dai ta zo, tana gargaɗin a raba ka da 'yarta. Cikin yamutsa fuska Ahmad ya ce, Baffa, uwar riƙonta dai ba mahaifiyarta ba ko? Cikin hassala Alhaji Lawan ya ce, ko ma dai yaya take a gurinta, ta dai zo tana jan kunne a raba ka da 'yarta. Ya Dikko, ga shi ki yi masa bayani. Cikin masifa Ya Dikko ta ce, ai idan bai yi min haka ba, a radin Allah bai cika lalatacce ba, ɗan iska. To ina gargaɗinka da kakkausan murya, ka fita harkan yarinyar gurina. Ko ba ni na haife ta ba, a gurina dai ka ganta, kake bibiyarta, ɗan iska mara kunya. To daga yau ta bar ƙara zuwa aiki gidan nan. Kuma wallahi ka kuskura ka je ƙofar gidanmu gurinta, hukuma ce za ta raba ni da kai, don aurenta za a yi kwana kusa. Lalataccen banza, lalataccen wo. Wani tsawa Ahmad ya daka mata, jikinsa yana ɓari ya ce, ya ishe ki haka, kin ci albarkacin Aisha. Yau da sai na miki ɗan banzan duka a gidan nan. Sannan ki tabbatar cewar ni ɗin ɗan iska ne da kike cewa kar na sake zuwa gidanki. Saboda hukuma, waye yake tsoronta? To ina gargaɗinki da ki tsaya a kan cewa kar na sake zuwa gurin 'yar kishiyarki. Amma kar ki sake aibata ni, na faɗa miki. Bai jira abin da za ta faɗa masa ba, ya sa kai ya wuce. Alhaji Lawan yana kiransa amma bai juyo ba, balle ya saurare shi. Ɗaki ya shiga ya tarar wayarsa tana ringing. Ya ƙarasa da sauri ya ɗauka. Sunan Bro da ya gani, shi ya tabbatar masa da cewar ɗan uwansa ne yake kiransa a waya. Da sauri ya ɗauka, gaishe shi ƙanin nasa ya fara kafin ya ce, Yaya, me yasa za ka yi haka? Yaya, me yasa za ka yi waƙa har ta baza duniya haka? Yaya, wallahi ina tsoron kar Abba ya ji, don komai zai iya faruwa. Ni na san kai ne AA Hamid da waƙarsa ta hip hop ta zagaye duniya. Me ka rasa? Kana karatun medicine, me ya kai ka zama mawaƙi? Haba Yaya Ahmad, why? Ahmad, wanda ranar yau ta zamo masa ranar baƙin ciki a gare shi, cewa ɗan uwansa ya yi, please bro, kar ka damu. Idan Abba ya sani ni ba damuwata ba ce. Ina da damuwar da tafi wannan. Please, ka bar ni na yi facing ɗinta. Yana gama faɗin hakan ya katse wayar. Sadiq bin wayar da yayansa ya katse ya yi da kallo, tare da mamakin yayansa Ahmad da ya kama shi. Shin akwai wata damuwa da ta shige fushin iyaye a kan ɗansu? Lallai akwai matsala a kan yayansa. Ko dai wata ƙwayar ya sha ta taɓa masa kwanya ne? Ya Dikko dai ba ta kai Aisha asibiti ba, sai kemis da ta kai ta aka ba ta magunguna na 200, ta soke sauran kuɗin a aljihu. Da daddare Honorable ya zo ganinta. To ta dai daure ta fito, ko don gudun dukan Ya Dikko. Amma tun da ya zo, ko uffam ba ta ce masa ba. Shi kaɗai ya gama sambatunsa ya miƙe da niyyar tafiya, yau ko Nura bai zo da shi ba. Ya ce ta turo masa mamanta.
Yadikko ta zo jiki har rawa yake yi. To masu sauraro, bari mu dakata.